Lokacin da na yi bidiyo, lokacin da wancan mawaƙin ya taɓa mutuncin Pantami shekaran jiya, na yi bidiyo, wani cikin matasan malamai har mun bari iya da shi na Juma'a. Ba zan kama suna ko gari ba saboda kawai wani ya gane waye. Wallahi mun yi waya da shi, ya ce mun, "Abu Salma, duk abin da ka faɗa a bidiyo ka kare Pantami gaskiya ne, kuma shi ne ra'ayinmu, amma matsalar shi ne wallahi Pantami ya fi buƙatar waɗancan mawaƙan akan irin ku." Wallahi wannan haka wani ya gaya mu, ina rantsewa da Allah, ice Pantamin ya fi buƙatar waɗancan mawaƙan akan matasan sunna irin ku. Kuma wallahi a abin da na ji daga gurin waɗanda suke wa Pantami wahala, wallahi abin da yake faruwa kenan. To na san professor ya sani, duk nagartarka, duk mutuncinka, siyasa tana buƙatar gudunmawa daga ko'ina. Mutum ɗaya ba zai iya siyasa ba. Idan malami kamar Pantami zai fito takara, ya zama 'yan bangarsa da 'yan midiyarsa da wanda suke zagaye da shi da masu riƙe majaka ya zama ba ustazai ba ne, matasa 'yan, to kaga yana cewa Pantami ustazi ne, amma ya zo ya siyasa ne irin tauran 'yan siyasa. Wannan ta ce gaskiyar magana, saboda an ce duk wanda kake son ka gane ya yake, ka kalli waɗanda suke tare da shi. Da yawa na san cikin 'yan uwana ahli sunna wanda ba sa son a faɗi gaskiya sai akan 'yan ɗariƙa, za su jawo wannan bidiyon nawa. Amma kuma wanda ne shekaran jiya da wanda ne jiya, wataƙila sun gani, sun yi liking, sun yi comment, sun ce ina da hankali. Amma wataƙila wannan bidiyon da na yi shi kuma sai ya zama a yau ba ni da hankali. Wannan alama ta cewa mutum yana bautawa son zuciya da san rai. A tura Pantami wannan bidiyon ya gyara. Ba ni a kalubalance dan me na faɗa ba, wannan waƙiyin abin da yake faruwa na faɗa. Wallahi tun baya da wata kaman 3 ko sama da haka, ɗaya daga cikin manya-manyan ustazai matasa da ke nan jihar Kano, na ma faɗi sunan jihar tunda suna da yawa ba za a gane waye ba, wallahi ya gaya min wannan magana kafin ma na fara gani. Kai, akwai matashin malamin da ya gaya mun, ya ce ba yanda bai Pantami muna son mu gan shi ba. Ya faɗan akan dalili ne na addini, ana ganin nami ya je ofis, to duk matsalar mu ta addini dama ai shine amfanin ka tura wakilin. Ya ce har Kano ya zo mun kasa ganin sa. Ya ce amma wata rana da aka taɓo shi da na bidiyo mai zafi na bai kariya, sai gashi.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma badu, yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Allah mai iko, ashe abin ba ni kaɗai ya samu ba. Wallahi lokacin da na yi bidiyo na farko game da siyasar Isa Ali, akwai wani ɗaya daga cikin da'iya ya kira ni ya ce, "Sunana wane. Ai malam, ka raga a tsokaci da ke yi game da siyasar Isa Ali, ka ɗan raga." Ya ce mun, "Kaji, kaji, kaji, kaji abin da yake tafiya." Wato Isa Ali tsakani da Allah yana da matsala. A tun a kasancewarsa minista a lokacin mulkin marigayi Muhammadu Buhari, ya gwada halinsa, ya gwada wa Ahlus Sunna ko shi waye. Ƙorafe-ƙorafen da za ka ji daga wajen 'yan uwa Ahlus Sunna waɗanda suna da kusanci da shi shine zai cire maka Isa Ali a ranka. Ko ka san abin da Isa Ali ya yi a lokacin na minista? Da dama daga cikin malamanmu na Ahlus Sunna waɗanda suna da kusanci da shi, kai hatta na'ibinsa a masallaci, shekara 4 yana neman Pantami a waya bai samu ba, yadda wancan yake faɗa mini. Waɗanda suke da'awa matasan Ahlus Sunna wai bi su da kwamfuta da dubu ɗari ɗari. Wanda suka mori Pantami yana mulki, wallahi su ne three idiot ɗin nan na Bauchi. Wannan wanda yake runguma a foto ɗin nan, suna gaisawa da shi, yana nuna masa shi masoyinsa ne. Wallahi in ka ji irin tagomashin da ya masa, a nan ne ya samu alheri da yawa, ya gina makarantarsa babba. Ba bakin ciki muke musu ba, amma kasancewar shi daga cikin mu Ahlus Sunna, wai ana cewa kada mu aibanta siyasarsa ko kada mu ambaci kuskurensa tun da namu ne. Me ya tsinana wanda suke jikinsa cikin Ahlus Sunna din? Me ya musu? Babu. Irin wannan ne zaka damu kanka wai siyasa sai ta ci gaba. Abu Salma, kar ka ɓata wa kanka lokaci. Isa Ali ba wanda zai samu ganinsa cikin jagororin Ahlus Sunnati wal Jama'ati, matasansu ko manyansu, inda suna da buƙata da shi. Waɗanda suke kallon sa suna nan daga 'yan nanaye sai wasu mutane fasikai haka.
Waɗanda suke kallon su ga sunan.
Abin na yi ne wai unguwar zoma da adda. Jama'a, mu haɗu ga baki ɗaya mu kalli bidiyon nan tare da ku.
Yi sauri, taho taho Rarara, taho Rarara, ni malam ina ƙaunar ka Rarara har cikin zuciya ta Rarara, taho Rarara. Bari in gaya ma gaskiya malam, sabo da kaza baya hana yanka ta. In dai ka bar layin mu sai nema waƙa ka rubuta ka ajiye. To shikenan, na yarda da wannan, ai siyasa na shigo. Ja gaba dai shugaban ƙasar mawaƙa, suna gaba kana gaba, kai ko ba ta tasu kake yi ba. Ikon Allah sai kallo. Wallahi kibiyar ajali mai ratsa rigar ƙarfe, ɗauri maganin bajewar kaya, ya za su yi da ikon Rabbana. Uban Khalifa da mama mai gida huɗu maganin gobara.
Wannan shine mu je mu ha.
Allah ya biya sharri, Allah ya kare.
Amin ya hayyu.
We are very proud of you.
Thank you, sir.
Allah ya taimake ka.
Na gode sosai.
Allah ya taimake ka.
Amin ya hayyu.
Allah ya sa mu wanye lafiya.
Amin, amin ya hayyu.
Jazakumullahu khairan. Ahsanallahu ilaikum. Muna godiya sosai.
Masha Allah, insha Allah.
Allah ya albarka.
Amin ya hayyu ya qayyum. Amin, amin.
May God's blessing be upon us. Thank you very much.
Thank you. Thank you very much for coming. Church, can we rise together? Let's rise as I invite the EFA President to give us from the word of the Lord. Let's appreciate the Lord for the EFA Vice President. Thank you. EFA Vice President.
Let us
Da Allah ka duba yadda yake rungumar Rara. Raran Allah Allah yake sake shi ya je ya gaisa da 'yan uwansa na siyasa. Amma ya ƙi, yana nuna lalle lalle shi masoyin Rara ne. Yana rungume shi, yana nuna lalle tafiyar su iri ɗaya ce. To waɗannan ya fi jin su a jika, ya fi son su a ran shi, ya fi jin cewa za su ba shi gudunmawa a siyasance fiye da ku waɗannan Ahlus Sunna da kuke da mimbare na Juma'a kuke masa kamfen akan mimbarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ya fi ƙaunar su da ku. Ka duba wannan yaro, wannan yaro daga shi a ofis, hatta Daddy Tommy wanda mawaƙin Fantamin ne ma yana ƙasa, amma ga Fantami ga yaron suna facing na juna. Yaron nan ka san shi yana ɓata tarbiyyar mutane a social media, amma Fantami lokacin da yaron ya je Gombe, Fantamin da kansa ya nemi ya kalli yaron, suka haɗu suka tattauna. Ka duba yadda yake rungumansa a matsayin kusan harkar su ɗaya ne. Ka duba wancan da wani mai sunansa ne wanda yake da Rama Collection ɗin nan, yar fim ɗin nan, fasiki ne, ɗan fim ne, amma ka duba yadda yake rungumansa, "I'm proud of you", ya ina alfahari da ke. Ɗan fim ɗin bai tuba ba, yana fim amma kana alfahari da shi. Ka duba Mustapha na Buraska, wannan fasikin ɗan iskan, yadda Fantami yake dafa shi. To ya fi son irin waɗannan fasikai 'yan nanaye, ya fi son sa a jikinsu fiye da ku matasa Ahlus Sunnati wal Jama'ati. Ka duba lokacin da Abul Fatih yake faɗa da shi, ba yadda bai yi ba, sai da ya janyo kan Abul Fatih ya daina yin faɗa da shi. Da kuɗi da komai, wallahi sai Abul Fatih ya daina zagin sa kan mimbari. To ya fi son su fiye da ku. To ni ba komai ya sa Fantami nake adawa da siyasarsa ba. Akwai hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu da ya sa kafa ya ture su. Hadisi a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, yace: "Dakhaltu ana wa rajulani min bani ammi ala nabi sallallahu alaihi wasallam." Ni da wasu mutane guda biyu daga cikin 'ya'yan baffanni na mun shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala ahadu rajulaini, sai ɗaya daga cikin mutane biyun yace: "Ya Rasulullah, ya manzo Allah, amirna ala ba'd ma wallaka Allah, ka shugabantar da ni akan wani sashe na abin da Allah ya jibinta maka." A lokaci ba zai bani dama in karasa hadisin ba, amma wala Allah a bidiyo na gaba ma karasa.
Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.